Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya shigar da ƙara a Kotun Yammacin Afirka, inda yake neman sojojin juyin mulki da ke riƙe da shi su sake shi. A sakamakon hakan ne shugaban ƙasa Bazoum ya aika da takardar neman ɗauki daga hukumar ECOWAS. Cikin ƙarar da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya shigar, ya nemi da a ba da umarnin cewa lallai lallai sojojin juyin mulkin Abdurrahman Tchiani da yake riƙe da shi da ya sake shi, sannan kuma ya ƙyale mai 'ya'yansa su gaba da karatu a cikin Nijar ko da bayan an sake shi. Sannan kuma shugaban ƙasa Bazoum yana neman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda yake riƙe da shugabancin ƙungiyar nan ta ECOWAS, da lallai lallai su umarci sojoji da su dawo da shi kan kujerar mulki. Abinda Bazoum ya tura a wannan takarda kenan. Duba da wannan takarda da shugaban ƙasa Bazoum ya tura, mutane kuma suna ganin wannan ba daidai ba ne shugaban ƙasa Bazoum ya faɗi wannan magana. Domin shugaban ƙasa Bazoum ya kamata ya haƙuri da juyin mulkin da ya faru da shi, domin ba iya shi kaɗai ba a Afirka. Ƙasashe da yawa da aka yi juyin mulki duk gashi nan suna ci gaba da yin abubuwan da suke faruwa a ƙasashensu. Wannan juyin mulki da aka yi mai ƙaddara ce, kuma tana iya faɗawa kan kowa. Hakan ne ta sa gwamnatin Amerika ta yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda Nijar suka tura wakilinsu, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta saurari wakilin nasu. Har ake ganin cewa Amerika ta yi ha'inci ko ta yaudari Bazoum akan cewa za ta ƙwato mai mulki, domin gashi sojoji sun tura wakilinsu kuma Amerika ta anshe shi har an tattauna ta musamman da shi. Duba da wannan ne ake ganin cewa Bazoum ya karɓi ƙaddara, ya yi haƙuri da wannan juyin mulki da aka yi mai, ya ci gaba da zama. Nan gaba idan ya fito takara shi ma zai iya tsayawa, tunda sojoji sun ce wata 3 za su ba da mulki. Wata ukun kamar yau ne, ya yi haƙuri ya sake fitowa takara, ya ƙoƙarin ya nemi sahalewa cewa sojoji su yadda cewa zai tsaya takara. Domin sojoji idan ba su yadda ya tsaya takara ba, to ba ma za a yi takara da shi ba, bare har a yi tunanin zai iya cin mulki na ƙasar Nijar. Duba da yadda Nijar ɗin take sake taɓarɓarewa da abubuwa da suke faruwa, wanda a yanzu haka ana maganar cewa Nijar ɗin ma ba su da wutar NEPA. Ga abubuwan tsada na rayuwa da suke faruwa, domin har yanzu ba a buɗe bodar ƙasa ta Nijar ba, duk da cewa sojoji sun buɗe bodar sama ta jirage. To talakawa buɗe bodar sama ta jirage ba abin da ya shafe su ba ne ba. Buɗe boda ta ƙasa ta hawa motoci shine abin da zai iya amfanar talakawa. Muna kira ga shugabannin ECOWAS da shugabannin juyin mulkin Nijar da su zauna a yi maslaha. Bazoum ɗin nan a sake shi ya ci gaba da rayuwarsa a Afirka, ko da ba zai zauna a Nijar ba. In an sake shi ba tare da an kai shi bursin ba, zai ci gaba da mu'amalarsa, 'ya'yansa za su ci gaba da walwala. Nan gaba idan an sake tsayawa takara, su ma sojoji su lamunce mai ya fito takara, idan ya ci ya ci, idan bai ci ba shi ma ya yi haƙuri da abin da ya faru. Mu muna ganin wannan shine maslaha.
Kasancewar Bazoum a da shugaban ƙasa mai cikakken iko, hakan ne yake so ya ba wa Bazoum damar bijirewa umarnin sojojin da suka yi juyin mulki. Duk da cewa sojojin da suka yi juyin mulki suna nuna tantagaryar rashin imani a tare da shi, domin babu yanda hukumar ECOWAS ba ta yi ba a kan su mayarwa da Bazoum wutan NEPA a ɗakin da yake kwana. A matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa da yake cikin daula, bai kamata a ce an bar shugaban ƙasa Bazoum babu wutan NEPA a ɗakinsa ba. Duk da cewa sojojin suna iƙirarin cewa sun bar mai wayar tarhon domin ya yi waya. To babu wutan NEPA da za ka yi ji daɗin rayuwa, me amfanin yin wayar? Duk da cewa wayan ma suna bin diddiginta, suna jin da waye magana, da waye tattauna. Ta wayan ne ma suka samu tattaunawar da ya yi da lauyansa akan a shigar da su ƙara a kotun duniya ta ECOWAS, domin su ba da umarni ko su saki umarni akan a saki Bazoum. Sai dai sojojin sun ce ko ma me za a yi, ba za su saki Bazoum ɗin ba, domin Bazoum ɗin wata kadara ce a tare da su wadda suke ganin idan Bazoum yana hannunsu babu yadda za a yi hukumar ECOWAS ta kai musu harin juyin mulki. Wannan kenan a garin Nijar. Allah ya kyauta.
Da za a yi.
Sai da na zubar da hawaye da na karanta labarin nan. Muna zaune muna tattaunawa da safe, kamar ƙarfe 9 na safiyar ranar Laraba, 20 ga watan Satumba 2023, da ƙanwar mahaifina muna magana, har dai hirar tamu ta kai mu ga zancen wani mutum bawan Allah, sai take sanar da ni cewa an zalunce shi, an cutar da shi, an ɗaure shi a gidan yari na tsawon shekaru 4. Ga shi zai shiga shekara ta 5 a yanzu haka. Nan da nan na tashi na je gidan yarin, na nemi izini, ina son ganinsa.
Aka yi min iso, duk wata takarda ta binciken da za a yi ta ganin mutum na cike ƙa'idar ta gidan yarin. Na shiga na gan shi, yana fitowa sai na gan shi da haiba, kamala da cikar fuska. Yana sanye da gilashi a idonsa, saurayi cikakke abin burgewa. Sai na tattauna da shi kamar haka. Na ce, ɗan uwa ya kake? Ya ce lafiya lau malam, alhamdulillah. Na ce masa muna zaune da Hajiya muna tattaunawa, sai muka biyo kan labarinka, sai take bani labarinka, wallahi ban san haka ba labarinka ba sai yau Laraba. Na ce mai Allah sarki, sannu da zuwa. Ya kalle ni ya ce da ni Allah sarki, sannu da zuwa. Na ce yauwa. Na ce ɗan uwa shekarunka nawa? Sai ya faɗa min, sai na ga ai kusan shekaruna da nasa ɗaya ne. Na ce shekarun ka nawa a gidan yarin nan? Ya ce 4, tun 2019 nake. Na ce masa me ya faru har ka zo nan? Ya ce sharri aka yi min, wata mata ce ta yi ta ce min ta yi min sharri wai na yi lalata da ita, alhali ƙarya ne, mijinta babban mutum ne yana da kuɗi, sai kawai aka kama ni aka ɗaure ni, ina zaune a nan shekara 4. Na ce a lokacin da aka kama ka kana karatu ne? Ya ce eh, ina karanta law har na kai level 400 a university. Na ce a ina ka haɗu da matar har ta yi maka wannan ƙazafi? Ya ce ina koyar da 'ya'yansu Alkur'ani da hadisi ne a gidansu, ana biya na duk wata, sai ta yi min wannan ƙazafi. Na ce an yi bincike a kai? Ya ce eh an yi, an tabbatar da ba ni da laifi. An je gaban hukuma, an je kotu, shine suka ce a ɗaure ni. Na karɓi wannan ƙaddara. Daga baya ta zo ta ce wai mijinta wallahi wallahi ƙarya ta yi, sharri ta yi min. Ta kira mamana a waya ta ce ki yi haƙuri, sharri na yi wa ɗanki. Na ce yaushe ta yi hakan? Ya ce bayan shekara 1 da shigowa ta gidan yari, yanzu shekara 3 da gano gaskiyar, amma an riƙe ni an ƙi a sake ni. Jama'a, babban abin da zai baku mamaki su ne wasu abubuwa guda shida da na ci karo da su a cikin wannan tattaunawa tamu. Na farko, mahaddacin Alkur'ani ne. Na biyu, wannan sallar layyar da ta wuce, mahaifiyarsa ta yi masa ɗinkin sallah kala 10 za ta kawo masa gidan yarin, sai mota ta buge mahaifiyar tasa, nan take ta rasu. Matar da ta yi masa sharrin zina yanzu haka ta makance ba ta gani da idonta. Mijinta ya yi hatsari an yanke masa ƙafa yanzu haka. Matar da ta yi masa sharri tana da 'ya'ya uku, sun yi tafiya, yaran gaba ɗaya sun yi hatsari sun rasu a mota. Wata motar tirela ta take su duk sun mutu. Bala'i da fitinu kullum hawa kan matar suke yi. Tana kasuwanci, yanzu haka kasuwar ta rushe, ba ta da komai. Matar ta yi aike da yawa akan a nema mata yafiya a wajensa, amma har yanzu ya ce sai ta zo da kanta sannan zai yafe mata. Ya ce min saboda an tabbatar da ba shi da laifi har an ba shi dama ya yi digiri na uku.